أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da kuma masu bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙata ko yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora. Da kuma a ɗaya tashar tamu ita ma ta Duniyar Mu a Yau, shi ma yana da kyau za a iya komawa a danna subscribe da ƙararrawa a wannan tasha ɗin don samun shirye-shiryen mu kai tsaye. Kamar yadda muka yi muku alƙawari da ranar Juma'a irin wannan lokaci, akwai shiri da muka tsara shi wanda za mu ringa gayyato malamai da maudu'ai da za mu ba su domin su tattauna mana a kansa. Wannan shi ne sati na biyu, wanda wancan satin mun kawo malamin da ya tattauna akan maudu'in da ya riga ya gabata. To a yau ma insha Allah a dama na akwai malami kamar yadda kuke gani wanda muka gayyato shi, Malam Ahmad Muhammad Kabir, wanda shi ma yana daga cikin wanda suke masu gwagwarmaya ɓangaren abin da ya shafi addini da kuma ɓangaren abin da ya shafi lajina tamu, wannan ƙungiya tamu ta Da'awatul Haq. Shi ma yana daga cikin memba ɗinmu wanda ake aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan memba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa kamar yadda yake ba da gudunmawa ga addinin Musulunci. Malam Ahmad, kamar yadda wasu da yawa sun san shi, wasu kuma za su ga wala Allah ba su taɓa ganin sa ba sai a yau. To kamar yadda aka sani, shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ɓangaren abin da ya shafi addini. Ina za ka je taimakon addini, ina za ka je yaɗa addini, ina za ka je kaza, da ɓangaren abin da ya shafi addini. Mahirul Qur'an, muna masa fatan alkhairi da kuma barka da zuwa wannan fili namu na wanda muke tattaunawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka bashi maudu'i shine cewa falalar sahabbai da kuma gudunmawa da suka bawa addinin Musulunci. To a yanzu za mu ji bayani daga gare shi insha Allahu da irin tsarabar da ya zo mana da ilimin da ya zo mana a wannan ɓangare, duba da cewa ɓangare ne wanda yake mai girma mai faɗi. To amma Allah kaɗai ya san abin da malam ya zo mana da shi. Insha Allah yanzu za mu miƙa abin magana zuwa gare shi domin ya fara gabatar mana da wannan darasi mai albarka. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana barka da saduwa a wannan majalisi mai albarka, a kuma daidai wannan lokaci mai albarka, wanda daidai irin wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani suna cewa akwai wata rana a ranar Juma'a da mutum ya dace da ita ana amsa addu'a. To wannan lokaci wani suna cewa bayan sallar la'asar ne. To Allah ya sa mu, Allah ya dace da mu da wannan lokaci. Amin summa amin. Bayan haka, kamar yadda aka ce zan tattauna akan maudu'i na falalar sahabbai da kuma gudunmawar da suka bawa addinin Musulunci. To gaskiya da aka bani maudu'in na ɗan ji wani iri, saboda maudu'in yana da ɗan faɗi sosai, kuma na manyan masu ilimi ne masu karatu, to kuma ga mu ƙananu ƙananu dai. To amma dai insha Allahu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu za a ji da shi daga falalar sahabbai da kuma irin gudunmawar da suka bawa addinin Musulunci. To da farko dai za mu fara da yake maudu'in za a ce ya abu biyu ne a cikin maudu'i ɗaya, shine fadlu sahaba da kuma dawruhu fi nashri da'watul Islam. Shine wayannan abubuwa guda biyu a cikin maudu'in, sai aka haɗe suka zama abu guda ɗaya. To ba mu ɗauko wanne dai mu ɗan tattaɓa abin da ya sawwaka a cikin shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai Za mu fara taɓa ɓangaren falalar sahabbai, za mu ga su waye as-sahaba. Idan aka ce sahabi, me ake nufi da sahabi? Da farko dai malamai sun tafi akan cewa as-sahabi huwa man laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan wa mata ala zalika. Wannan shine ake kiran shi da as-sahabi, wanda ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu akan haka.
Mm.
Wannan shine ake kiran shi da sahabi.
Mm.
To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su Allah subhanahu wataala ya ba su shaida, ya yarda da su a cikin Alƙur'ani. Ayoyi daban-daban sun zo sun yi magana akan wannan yarda da Allah subhanahu wataala ya ba su.
Mm.
Daga ciki za mu ɗan taɓa aya ɗaya da Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Mm.
Wannan aya ta yi magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa sabiquna al-awwaluna, wayanda suka rigaya na farko daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, minal muhajirina, daga cikin wayanda al-muhajirin su ne wanda suka hijira daga Makka, su ne ake su da al-muhajirin, wal ansar, da kuma mutanen Madina su ne ake su da Ansarawa, wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radwan, da kuma wayanda suka biyo su da kyautatawa, suka bi wannan tafarki nasu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
To dukkan su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bisa radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Allah kuma ya musu alƙawari ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha. Allah ya musu alƙawari ya tanadar musu aljannatai wanda korama take kwaranya ƙarƙashin su, tahta al-anhar khalidina fiha, za su dawoma a cikin wannan aljanna abada, har abada.
Mm. Mm. Mm.
Wannan zalika al-fawzul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ce na'am,
Wato idan ban katse ka ba, cewa dukkanin sahabbai baki ɗaya Allah ya yarda da su kuma ya gafarta musu, duk 'yan aljanna ne kenan.
na'am, insha Allah, tunda ayoyi daban-daban, ba wannan kaɗai ba, duk ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo za ga tana magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su.
Mm. Mm.
Ba wai ana cewa su sabon su masu mai ba ne ba sa laifi, a'a, suna laifi, amma su ba wai irin laifi na mutane gama gari suke ba, ko kuma yawwa alkhairin su ya rinjayi sharrin su.
Ma'ana alkhairin su ya rinjayi sharrin su kenan.
To saboda da sun yi ma sharrin, sun yi saɓon, za ga nan da nan sun farka, sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun ta istighfari, suna ta kuka.
Mm. Mm.
To wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ce radiyallahu anhum wa du'an, Allah ya yarda da su.
Maganar ka da kai ta ɗazu cewa as-sahabiyyu huwa man laqiya an-nabiyyu mu'minin bihi wa mata ala zalikum.
Na'am, na'am,
To a lokacin hajjatul wada akwai sahabban da ba su taɓa ganin manzo Allah ba sallallahu, ko kuma wasu mutane wanda ba su taɓa ganin manzo Allah ba sai a ranar so ɗaya suka taɓa ganin sa.
na'am, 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 na'am,
To bayanin da muke so a mana ana shine cewa wanda ya taɓa ganin annabi ya zama sahabi ko da so ɗaya ne, sannan kuma falalarsu tana iya bambanta da wanda ya daɗe da annabi shekara da shekaru da kuma wanda ya gan shi a lokaci ɗaya.
na'am,
To wannan shine bayanin da muke buƙata a nan.
na'am. To dai wayansu gaskiya wannan mas'ala a ɗan yi saɓani na malamai cewa wanda ya ga, amma mafi dai abin da aka fi rinjaya, abin da aka rajjaha a kai cewa in dai mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, alluqya shine ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, eh, ko da ba gani na ido, eh, akwai magabi, amma in dai ka haɗu da shi ɗin, to wannan ana kiran ka da sahabi.
Ko da ba gani na ido ba kenan, tunda akwai makafi ko? Eh, na'am.
To mafi yawanci malamai sun tafi akan haka cewa in dai ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka zama sahabi, in dai akwai imani in shi na sharaɗin shi akwai imani, saboda akwai sahabbai da yawa wanda aka rawaito cewa ai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin da suka yi imani, to lokacin da suka musulunta ba su haɗu da manzon Allah ba, amma kafin musulunta su sun gan shi, sun haɗu da shi, sun yi mu'amala da shi, suna wannan ba sa cikin sahabbai, wayannan suna cikin tabi'ai, saboda su daga baya da musulunta su sahabbai suka gani.
Mm. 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 To kaga ba sa cikin sahabbai kenan, suna tabi'ai kenan ko? Na'am.
To wayannan su ba za a ce sahabbai ba, sai dai a kira su da tabi'ai.
Na'am.
To amma in dai mutum ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, to wannan shine ake kiran shi da sahabi.
Mm. Na'am.
To sai Allah subhanahu wataala ya ce radiyallahu anhum wa radu'an, Allah ya yarda su.
Mm.
Akwai ayoyi daban-daban da suka ringa kawowa Na irin gudun inda aka Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida. In muka ringa can cikin suratul Hashr, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bi al-muhajirun din kuma ya bi al-ansar din, tunda ya ko ayoyin ya ce lil fuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Wayannan ayoyin da suka ko duka sun yi magana an ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, wayannan al muhajirin kenan, an kore su a garurukan su, amma saboda imani da kuma wannan jin addinin musulunci a ransu suka haƙura suka bar dukiyoyinsu da duk wani jin daɗin su na garurukan suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka hijira da shi suka zo garin Madina.
Mm. Mm.
To su kuma al-ansar su ma yadda suka karɓi addinin musulunci sai suka ringa taimakekeniya ga muhajirun, suna ba su wanda za ka gama an samu sahabbai da yawa wanda wani za su raba dukiyoyinsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya jira ya je garin Madina din ya haɗa ikhwatul Islam din da al-ansar da muhajirun.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wani al-ansar din sai ga ya raba dukiyarsa ya ba wa wanda aka haɗa shi da ikhwa ya zama ɗan uwansa a musulunci din.
Mm.
Wani su ma haka suka ringa, wani su ma har aka rawaito cewa suna sai matansu ma mun kamar mai mata huɗu ne sai ya saki guda biyu, sun suka je suka yi idda suka yi siwai, sai wancan wanda aka haɗa shi kuwa sai ya aura. To wannan duka ya nuna cewa yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din suke, kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi musu shaida a cikin Alƙur'ani ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da Allah subhanahu ta'ala.
Mm. To a nan tambayar da nake so ne shine hukuncin da cewa Allah maɗaukin sarki ya gaggaya mana ayoyi da yawa cewa radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda su, ya yarda da su, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina taba'uhu fi sa'ati usrati min ba'di ma kada yazigh qulubu fariqin minhum summa taba alaihim.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk irin waɗannan ayoyi Allah ya ce ya yafe musu. To idan aka samu cewa wani ya zo ya fito yana challenging ɗinsu ko kuma ya zage su, menene hukuncin mai zagin sahabbai? Duba da hadisai manzo Allah ya ce la tasubu ashabi, ko wannan hadisin.
Na'am. Na'am.
To shine tambaya ta a nan.
To wannan tambaya shine dai gaskiya mafi yawanci abin da malamai suka tafi a kai cewa duk wanda ya soki sahabi ko ya zagi sahabi, wayan suna ganin ma cewa ya kafirta, saboda Allah subhanahu ta'ala kamar yana tawaye ko kuma yana inkarin ayar da Allah subhanahu aya ce ta Allah subhanahu ta'ala, tunda Allah subhanahu ta'ala ai aya ce ba wani magana wani ba, aya faɗin wannan zancen Allah ne ya faɗa ya ce ya yarda da su, kai kuma to kai kuma ta yaya zaka zo ka ce baka yarda da su ko kuma kana shakkun imanin su?
Mm. Mm. Shi da kansa. Mm. Mm. Mm.
To malamai da yawa, malamai da yawanci mafi yawancin malamai dai an tafi akan cewa duk wanda ya zagi sahabi to wannan ya zama kafiri, sai ya yi ridda, wannan sai dai ya sake sabon imani.
Mm. Na'am.
Wannan shine hukuncin wanda ya zagi sahabbai.
Na'am.
To za mu ci gaba dai cewa za mu ga wannan shine dai kaɗan daga cikin wannan abin da haka Allah subhanahu ta'ala ayoyin da suka yi magana kan sahabbai. To amma dai sahabban gaba tunda Allah subhanahu ta'ala ya ce duka ya yarda da su, amma akwai wanda suke da falala sama da waƴansu a cikin sahabban ɗin.
Mm. Na'am.
Za mu ga a cikinsu akwai wanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ya ce su ne al-khulafa rashidun guda huɗun nan, Sayyidina Abubakar Siddiq wa Umar Faruq wa Usman bin Nurayn wa Ali bin Abi Talib.
Mm.
Wayannan su ne al-khulafa rashidin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sannan kuma bayan su akwai al-asharatul mubashirina. Bayan wayannan hudun suna cikin asharatul mubashirina wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su garantin cewa suna gidan aljanna. Wannan bishara ce tun a duniya aka musu cewa su 'yan aljanna ne.
Tun a duniya. Mm.
To wayannan bayan wayannan guda hudun sai aka ƙara da wayansu shida ɗin. Akwai Abu Ubaida al-Jarrah, akwai Zaid bin Haris, akwai Sa'id, sai akwai Talha, sannan akwai ina ga na biyar akwai Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas, sannan kuma sai akwai na shidan ina ga Zaid, na sa Zaid bin Sabit, ina ga Talha ne ko Talha ne ba an sa, Talha bin Ubaidillah.
Sa'ad. Mm. Zaid bin Sabit? Ka faɗa? Bin Ubaidillah? Na'am.
Wayannan su ne al-asharatul mubashirina fil janna da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm.
To haka mataki matakin darajar sahabbai ɗin.
Mm.
To mafi falala mafi daraja a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su shine na farkon su shine Abubakar Siddiq, wanda hadisai da dama sun zo sun nuna cewa kuma gaba ɗayan al'ummar musulmi ma sun tafi kan cewa Abubakar As-Siddiq shine mafi falalar sahabbai a cikin sahabbai ɗin, saboda su sahabban kansu ma suna faɗan falalarsa a kansu.
Mm. Mm.
Daga cikin falalolin da za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Abubakar Siddiq yana daga cikin mafi falala na sahabbai, saboda za mu ga cewa shi Abubakar As-Siddiq shine farkon wanda ya fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Shi ya fara gaskata imanin, ya fara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi a cikin manya kenan wanda aka mutane.
Wato shi yasa ake ce masa As-Siddiq kenan.
Yawwa, shine as-siddiq shi, saboda ya ba da imani bai ba wata tambata ma, shine ake kira shi da as-siddiq.
Mm. Kuma duk abin da manzo Allah ya zo da shi zai gaskata ko?
Zai gaskata, shine sai da ya samu sunan as-siddiq kenan.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan shine hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa wannan yake cewa da a ce zai riki wani abu, wani abun, wata halitta a matsayin abun badaɗi, to da ya riki Abubakar Siddiq a matsayin badaɗinsa.
Mm. Mm.
To amma wannan ba zai, wannan falalar Allah ne kawai ake samun sa. To wannan ya nuna cewa Abubakar Siddiq yana da falala mai girma a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Daga ciki kuma za mu ga cewa kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya na wannan nashi, sai ya ishara na ajali, sai ya ishara zuwa ga As-Siddiq, tunda cewa ya ga cewa zai iya jin ragama wannan muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da su akan addini.
Ta ajali kenan. Mm. Kaga ashe Annabi da kansa ya yarda da shugabancin Abubakar ko?
Ya yarda da shugabancin manzon Allah, ya yarda da shugabancin Sayyidina Abubakar da nagartarsa to tun a duniya.
Sai na Abubakar tun a duniya.
To shi yasa ya yi ishara da ya fara jinyar rashin lafiya sai fara tura shi, shi ya zama shi yake yin sallah ɗin.
Mm.
Har aka rawaito, ana rawaitowa cewa ma akwai ranar da shi Sayyidina Abubakar ɗin baya nan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cutar rashin lafiya baya nan, ya ɗan je bayan gari saboda wata buƙatar sa ko wani kasuwancin sa ko wani abu dai haka makamancin haka.
Mm. Mm. Na'am.
To sai baya nan, sai aka shiga aka gaya manzon Allah lokacin sallah yayi, sai yake cewa ku ce wa Abubakar Siddiq yayi sallah.
Mm. Muru Abubakar falyusalli bin nas.
Eh eh to sai shi Bilal ɗin da ya fito bai ga Abubakar ba, sai ya tura Umar.
Mm. Mm.
To bayan an yi sallah ɗin da Sayyidina Abubakar ya dawo, sai yake tambayan Bilal ɗin cewa manzon Allah ne ce yayi sallah, sai yake cewa ai shi ya ga Sayyidina Abubakar baya nan ne, to kuma wannan to baya nan sai yasa ya ce Umar ya shiga yayi sallah. To sai Umar kuma ya dinga cewa ai da ya san ba manzon Allah ne yake ce masa yayi sallah ba, tunda manzon Allah ga wanda ya naɗa ya dinga yin sallah, da ya san ba shi ya ce ya shiga yayi sallah ba da ba zai shiga ba.
Mm.
Yake wa Sayyidina Bilal ɗin dai kamar wannan. To wannan ya nuna cewa su sahabban ma Sayyidina Umar da sauransu sun yarda da falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita a kansu.
Mm.
Sannan kuma za mu ga irin gudunmawar da manzon a Sayyidina Abubakar ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi zuwa Qurayshawa mushrikan garin Makka ɗin. Za mu ga ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmawa mai girma wajen kare shi na cutarwar da ya samu daga su Qurayshawan Makka. Saboda za mu ga cewa lokacin da aka aiko shi yana sallah, suka zo suna yaɓa masa irin wannan mahaifar raƙumi, suka zo suka yaɓa masa.
Eh, taguwa. Mm.
To manzo Allah a Sayyidina Abubakar shi ya je yana musu magana, suna ce musu za ku ringa yi wa rajulan ay yaqula rabbi Allah.
Mm. Taqatuluna ko rajula. Mm.
To haka dai ya ringa kare shi, yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Sayyidina Abubakar a cikin Qurayshawan ma shi yana da sharaf, yana da girma, yana da matsayi a cikin su.
Mm.
To ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa mafi girma a wajen kare shi daga cutarwar da Qurayshawa suka masa tun a Makkan ma.
Mm.
To sannan kuma lokacin da suka zo za su yi hijira ma, ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa, ya riƙe suka yi hijira tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, har inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma shine na biyu.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya zuma fil ghari ya qul li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana.
Izuhuma. Mm. Na'am.
Su to shine wannan inna Allah ma'ana, wannan izma fil ghari nan aka ce Abubakar Siddiq ne izma, shine na biyun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sani ne. Eh, to shine Sayyidina Abubakar kenan. Na'am. Na'am.
To wannan ya nuna cewa falalar manzo a Sayyidina Abubakar mai girma ce a wannan a sauran sahabbai in muka duba.
Mm. Mm.
Sannan kuma za mu ga irin gudunmawar da ya bayar na dukiya ma, bayan wannan karewar da ya yi wa cuta, sannan ya ba da gudunmawa ta dukiyarsa ma wajen ci gaban addinin musulunci ɗin, wajen yaɗa addinin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda ya ba da lokacin da aka zo ana za a je yaƙi, za a fita jihadi, ina ga in ban manta ba Badar ne ko wanne ne, ya ba da gudunmawa mai girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku a kawo, a kawo, sai ya je kawo dukiyarsa gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Mm.
Sai na Umar ya kawo rabi.
Mm.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tambaya sai na Abubakar ɗin, me ka bar wa iyalanka?
Ya kawo dukiyar duka kenan.
Ya kawo dukiyar duka ya ce a je a ɗaukaka addinin Allah.
Mm. Mm.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa me bar wa iyalansa? Sai yake ce masa ai shi ya bar wa Iyalansa Allahu wa rasuluhu, ya bar wa iyalansa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wannan ya nuna yadda yake ya ba da gudunmawarsa ga addinin musulunci da yaduwarsa. Ta sai za mu ga bayan Sayyidina Abubakar ɗin, za mu ga kamar Sayyidina Umar shi ma irin gudunmawar da ya bayar wajen ci gaban addinin musulunci, saboda shi Sayyidina Umar ya ba da gudunmawa shi ma ta dukiya da kuma jikinsa da iliminsa. Sayyidina Umar yana daga cikin jarumai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, kuma Allah yayi addu'a akan mutane guda biyu, a wannan Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar, Allah ya addinin musulunci da wa'annan mutane, kuma Allah subhanahu wataala ya amsa masa addu'arsa, ya ɗaukaka ya ƙarfafa addinin musulunci da musulunta wa'annan mutane guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Hamza alaihi salatu wassalam.
Mm. Cewa Allah ya ƙarfafa addinin musulunci ko? Mm. Mm. Mm.
To wannan shine dai gudunmawar da suka ba. Sayyidina Umar shi ya ba da gudunmawa ta harkar inda an ce shi Sayyidina Umar ma tsabar wannan nashi yana da tsanani akan addini, wajen addini yana da tsanani sosai, eh, ba wasa, yana tsanantawa.
Ba wasa.
So lokacin da ma muka ga lokacin da Sayyidina Umar ɗin zai karɓi khilafa, Amirul Mu'minin, inda ake cewa Sayyidina Abubakar ya shawarci majalisar shura inda za su naɗa wanda zai ci gaba da ragaman mu'minai, ai yake nuna musu cewa Umar shi ya fi ra'ayi, sai wani suna cewa ai Umar zai gallaza wa mu'minai, zai kaza da kaza.
Mm.
To sai dai daga baya dai to Umar ɗin shi yana da tsanani ne akan wajen ƙwato haƙƙin wanda bai da ƙarfi.
Mm. To amma aka ce ai shi Sayyidina Umar yayin da ya ɗau zafi, idan aka karanta masa aya ta Qur'ani kamar inda Allah yake cewa wal kazimin al ghaiza ko wal afina 'anil nas, to kuma sai ya sauka duk zafin nasa.
Na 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 eh, duk zafin nasa in dai an karanta masa aya za ka ga ya sauka.
Mm. No.
Wannan ya nuna cewa yadda suka ɗau addinin musulunci ne, suke jin addinin a cikin zuciyarsu, ya zama jinin jikinsu.
Mm. No. Sai su ji kaman abin nan, kaman ba zan manta ba lokacin da manzo Allah ya wafati, kaga Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya bar duniya sai ya sare kansa.
Eh, kamar wannan na eh, ya bi duniya sai ya sa kansa. To dan yadda yake ji, ya karanta masa aya wa Muhammad illa rasulun qad khalat min qabli rasul.
Saboda haka Sayyidina Abubakar ya zo ko? Eh, na'am. Eh, sai abin nan.
To daga nan sai ya saduda, ya yadda cewa saboda a lokacin shi ya bai taba jin, ya manta ma bai taba jin kamar wannan aya ba sai daga bai san da ita ba sai wannan lokacin.
Ya ɗimauta. Sai ya ji kaman bai taɓa jin sai a wannan lokacin. Na. Mm.
To wannan shine ya nuna mana irin gudunmuwar da sahabbai suka bayar. Haka na muka ɗau Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, shi ma ya ba da gudunmawa ta iliminsa da dukiyarsa, yadda za mu ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abin da zai cutar da Sayyidina Usman daga wannan rana, saboda lokacin da aka zo za a tafi yaƙin Hunain ya ba da gudunmawa ta dukiyarsa, saboda Sayyidina Usman ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi sosai.
Na. Na. Mm. Mm. Mm.
To bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ci gaba da wannan, saboda lokacin khilafar Sayyidina Umar, lokacin da aka yi wannan shi lokacin yin wannan da aka yi na a Madina, aka ringa jira mutane suna ta mutuwa. To sai Sayyidina Usman ya to da ayarinsa daga Paris, yan kasuwa suka zo suna ta za su saya, suka ya ce suka ce za su saya akan kaza, ya ce a su ƙara, suka ƙara har suka kai ƙololuwar da za su wannan, suka ce to ba wani ɗan kasuwan da zai siya sama da yadda muka kai yanzu.
Mm. Mm.
To sai yake cewa akwai wanda zai siya, sai yake cewa Allah ya siya wannan abun nashi, sai yake cewa a raba duk talakawa wannan dukiyar tasa, abincin da kasuwancin da ya zo da shi daga garin Faris.
Mm. Mm.
To wannan ya nuna yadda suka yi infaq wajen da dukiyarsu da jikinsu da duk komai nasu, suka ringa taimakawa addinin musulunci har addinin ya ci gaba ya kai ga yadda ya zo.
Da dukiyarsu kenan. Mm. Kaga ashe abin koyi ne kenan a wajen su masu kuɗi su yi koyi daga Sayyidina Usman da sauran sahabbai masu Abraham bin Auf, masu dukiya sun yi amfani da dukiyarsu.
Da irin su Sayyidina Abdurrahman bin Auf, duka wayannan masu dukiya sun amfani da dukiyarsu saboda Allah subhanahu wataala ba su, amma su ba su zo ai an ce duniya ba waje ba tabbata ba ce, kamar matafiyi ne ya zo ya ɗan sauka a tasha zai ci gaba.
Na.
To haka duniya take, zaka zo ne kawai ka ɗan zuwa wani lokaci zaka tafi ka barta.
Mm. Mm.
To don haka dan Allah ya baka dukiya, ka ciyar da ita wajen infaqin addinin musulunci, ka ciyar da shi masakin wa ma inda Allah ba.
Na. Mm. Wato ma indakum yanfadu. Na. Mm.
Wannan shine duk abin da ka bayar, zaka wannan abin da ka bayar ɗin nan, to wannan shine naka, ba wanda ka ci ba, wanda ka bayar shine din naka, zaka same shi a can inda ba a samun wannan dukiya ɗin, a can zaka ɗauka.
Mm. Mm.
To don haka in muka ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun yi irin wayannan. An ce su sai na ina ga wannan ne
Na'am.
Wannan na manta sunan sabon, shi ma haka aka ringa cewa lokacin da aka samu daula bayan lokacin khilafar Sayyidina Umar bin sallallahu alaihi wasallam, bayan an buɗe su Faris, su wannan garurukan nan Kisra, a bubbuɗe su, lokacin daula ta tsaya an samu kuɗi, to shi ana aika masa kuɗinsa, to sai baya ci, sai zai je tsakar dare zai bi gidaje gidaje na matalauta, zai ringa wulla musu kuɗi, abinci.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Ba sai dare yayi, shi ba zai bayar ma da rana ba saboda kar a gane shi. To mutanen gari kullum sai su ringa gani ana ajiye musu dukiya da abinci da menene, ba su san wa shi waye yake ba, sai lokacin da ya wafati wannan sahabin sai suka ga an daina.
Mm.
To daga nan sai suka gane cewa shi yake wannan abin alkhairi.
Na'am. Shi yake abu.
To za mu ga duka sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka ringa yi.
Mm.
Wannan daga cikin falalolin su kenan. Haka sai na Ali bin Abi Talib shi ma ya ba da gudunmawa mafi girma ma za a ci ya bayar, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta minni wa ana minka, yana daga shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma manzo Allah daga gare shi yake. To da ta suna da dangantaka, saboda shi Ali bin Abi Talib ai dan bakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tunda suna da dangantaka kenan ko? Mm. Mm. Wato ashe auren zumunci aka yi kenan ko?
Eh, a wurin zumunci aka yi na Fatima da Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, a wurin zumunci aka yi.
Nana Fadima da shi Sayyidina Ali. Na'am. Mm.
To wani
To kaga ashe ƙalubale ne akan su wanda suke sukar Sayyidina wa Hassan da sauran sahabbai.
na
Kaga ba sa lura da cewa su musamman Rafida ba ruwansu da Hassan ko sai dai Husaini kawai.
eh
To me ina Hassan ɗin ku kai shi ko?
na eh
Kaga ai duk ɗaya ne.
eh duk ɗaya ne tunda sallallahu dangi
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangi ne aka aura, manzo Allah ya aura daga gare su ya aura musu.
eh
Idan misali muka koma ɓangaren Sayyidina Abubakar, wa ya aura daga ciki?
na gaskiya ne daga
Wannan kaiwa daga wa manzo Allah ya auri ƴar wa?
Sayyidina Abubakar, Aisha, na Aisha ya auri kuma ɗayar Sayyidina Umar na Hafsa.
Nana Aisha ko? Ya Sayyidina na'am. Na'am, Sayyidina Usman fa ya auren masa ƴaƴa guda biyu.
To Usman a sayyidina ya aure, ya aura masa, shi yasa ake kiran shi da Zunnurain eh.
Zannuren ake ce ko? To Sayyidina Ali kuma shi kuma ya bashi ƴa.
Eh, na Fatima falala ce.
Wannan ba falala ba ce?
To ai su sun manta cewa suna ganin cewa ai su wata aƙida suka ɗauka, zan ce su suna ganin ai iya sun taƙaice Ahlul Bait ɗin ne, sun taƙaice iya gidan Sayyidina Ali, ko in ce ma iya gidan Hussein wayansu eh ba sun manta da sauran wayannan gidajen, eh sun manta da su.
To na'am. Iya su waɗancan kenan. To ba ala Aqil da ala Abbas. Eh.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ahlul Bait wayannan gidajen ne gaba ɗaya su ne Ahlul Bait.
Mm.
Idan aka ce Ahlul Bait, lokacin da mutum ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ɗin, to gaba ɗaya wayannan gidajen sun shiga.
Mm. To mm. To shin matansa suna shiga cikin Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Suna shiga, duk suna shiga, saboda ai ga aya a cikin Alƙur'ani ta faɗa ai kalmar al, a wayansu suna malamai suna cewa kalmar ahlul to yana shi duk da mata suna shiga ahli eh suna bisa da suntaka saboda za mu ga ai ga wannan ayar da take magana kan wannan Annabi Ibrahim alaihi salam, rahmatullahi wa barakatuhu Ahlul Bait, ai aka ce.
Na'am, na'am. Mm. Wato sun shiga ahali kenan bisahar kenan da sukuruntaka ko? Eh. Mm. Eh, rahmatullahi wa barakatuhu Ahlul Bait.
To da za ga ai a lokacin matar Annabi Ibrahim ce kuma aka kira ta da Ahlul Bait din ita.
Sara kenan. Mm.
To kaga su ma matan manzon Allah sun shiga cikin Ahlul Bait din.
Mm. Na'am.
To wannan shine dai sun manta, to shine dai matsalar.
To kaga ashe tuka da warwara suke kenan waɗannan mutanen. Tunda Nana Aisha tana cikin Ahlul Bait Rasulullah ko kuma suna suka ta.
Suna ciki sukanta, suna ciki.
To kaga ba su da ilimin ma abin kenan.
Ai ba su da ilimi saboda su sun ɗau gida ɗaya ne, sun ɗau gida ɗaya, gidan Sayyidina Ali, ko in ce gidan Sayyidina Ali shi kawai eh sauran gidan su Ali Aqili da wayancan sauran duk sun cire su daga cikin Ahlul Bait.
Suna tafiyar da na'am. Mm. Eh, shi Sayyidina Ali kenan. Eh, to na'am.
Wannan kuma wanda wannan
A ina ga duba da lokaci za mu shiga gaba ta biyu ko?
eh to gaba ta biyu, wannan gudunmawar da suka bayar wa addinin musulunci, gaskiya sahabbai addini su ne addinin al-Islam, saboda da ba dan su ba, ba ta yadda musulunci ya zo gare mu gaskiya.
Eh. Na'am.
Saboda za mu ga ai addinin wahayi ne, Alƙur'ani shine gundarin addini. To su suka jiyo mana na Alƙur'ani ɗin, saboda daga gare su muka sami Alƙur'ani. Alƙur'ani za mu ga cewa wanda ya fara tattara shi shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yana daga cikin a wannan ayyukan da yake nan a lokacin khilafarsa, ya sa an tattara Alƙur'ani, saboda lokacin da aka je aka yi yaƙin wannan ridda Yamama ɗin nan, an kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa.
Mm. Yamama. Mm.
To sai aka shawarci Sayyidina Abubakar ɗin cewa ai sahabbai mahaddata da yawa sun yi shahada, an kashe su, to ana tsoron kada Alƙur'ani ya ɓata a ƙirazan mutane.
An kashe. Na'am. Mm.
To me zai sa a tattara?
Na'am.
To sai ya karɓi wannan shawarar, ya sa aka tattara, ya kafa kwamiti ƙarƙashin sai wannan Zaid bin Sabit, aka tattara Alƙur'ani.
Zaidu ko? Mm.
Bayan wannan ma to an ƙara yin na biyu, shine lokacin khilafar Sayyidina Usman bin Affan, wanda shine ake kan wannan musafin da muke karatu, shine ake cewa Birasul Usmani a lokacin Sayyidina Usman.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Shi ma aka ƙara yin wata lajina, shi ma dai ƙarƙashin dai jagorancin Sayyidina Zaid bin Sabit aka ƙara tattara. To za mu ga cewa Qur'ani ɗin shine addini.
Mm.
To ai sun yi ƙoƙari sun tattara gaba ɗayan Qur'ani suka zo mana da shi. Haka na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka daga gare su muka same shi, wanda su ne tushen addinin da shine mutum zai san yadda zai bauta ubangijinsa da Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ce kai kaza, hukuncin ka kaza kaza da kaza. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda zaka yi kaza. Hadisin manzon Allah shine zai fassara maka ayar Qur'ani, shi zai fassara maka hukuncin da Allah subhanahu wataala ya ce kaza a cikin Alƙur'ani.
Na'am, ina da magana a nan, tambaya ko a ɓangaren kamar wanda suke da fahimtar cewa shi Ƙur'ani kawai zalla an ka riƙe shi ya wadatar da kai, ba ka da buƙatar hadisi ko abin da sahabbai suka rawaito, to kaga wannan su kuma ya abin nasu yake?
To gaskiya wanda suke ganin cewa Alƙur'ani kaɗai ya wadatar, gaskiya wannan gurguwar fahimta ce, ko kuma ce sun ɗan samu saɓanin fahimta, ba su fahimci addini ba.
Na'am.
Saboda addini abu biyu ne, shine alkitabu was sunna.
Na'am.
Ba ta yadda aka yi ka fahimci addini ta ɗaya, ba a raba su, tare suke.
Ba a raba su kenan.
Ba ta yadda aka fahimci addini ta ɗaya.
Mm.
Ko ka ɗauki Alƙur'ani ka ce shi kaɗai ba za ka fahimce shi, saboda akwai wasu ayoyi ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce huwa allazi anzala alayka kitaba min ayatin muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Akwai mutashabihai wanda ba za ka san ya suke ba sai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah in ya zo ya fassara ma ya ce ga yadda suke a kaza.
Mm. Na'am.
To kaga in ka ce Qur'ani kaɗai, shi yasa ake samun masu rubuwa fahimta wanda suke ɗan zamewa, Allah ya ganar da su ya dawo da su kan daidai, cewa wanda suke cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aqimus salata wajen da za su yi sallah, ai kawai ai sallah tsayuwa ce kawai, ba wani so ko kawai ka tsaya kawai zuwa wani lokacin da gaya ma zuwa wani lokaci kawai da gaya ma kawai ka tashi ka tafi ka gama sallah, ai tunda ya ce aqimus sala.
Mm. Mm. Sai wato sai dai ka zo ka tsaya kenan a tsaye, ba ruku'i ba sujada, tunda an ce alƙiyama aqimu sala.
Kaga wannan guguwar fahimta ce, da a ce suna da ilimin hadisi da ilimin usul da maka sauran ilimai dai da za su taimaka maka wajen ka san addini, to da duk ba su yi wannan guguwar fahimta ba.
Mm. Su ne gaskiya. Na'am.
To sai riƙe Alƙur'ani ne kawai.
Mm.
To ba ta yadda aka fahimci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi Ƙur'ani kenan.
Saboda akwai ayoyi da yawa, kamar misali wannan aya ita ma da ake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. To wayansu suna cewa menene quru?
Mm. Na'am.
To duk sai ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka san irin wayannan abubuwa. To kaga a ba ta yadda aka raba wayannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. To za mu ga wayannan sahabbai ɗin sun ba da gudunmawa mai girma wajen tattara mana wayannan hadisan da suka zo wajen mu. Za mu ga a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an za ku koyi Qur'ani in koya daga su, irin su Ubay bin Ka'ab, su Zaid bin Thabit da Abdullahi bin Mas'ud da makamantansu dai.
Mm.
Haka na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga akwai da yawa wanda suka ba da gudunmawa wajen tattara, suka rawaito mana hadisai, irin su Sayyidina Abi Hurairah, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Nana Aisha radiyallahu anha, duka sun ba da gudunmawa. Za mu ga mun samu hadisai masu tarin yawa da za ka fahimci addini ta daurin su. To idan ka tattaro haka suka ringa ba da wannan ilimin, suna tabi'ai suka zo, tabi'u tabi'ina suka zo, haka aka zo su irin su Imam Shafi'i, su Imam Malik, duk ta hanyar su aka samu wayannan hadisan da aka zo ana ta karanta mana wayannan littattafai.
Mm.
To gaskiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ruguje su ko kuma ya kushe su, to ƙoƙarin shi kawai ya rushe addinin musulunci bai yarda da su, saboda ba ta yadda za a yi addini ya tafi ba tare da wayannan mutanen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda irin shaidar da suka samu a cikin Alƙur'ani ta Allah subhanahu wataala, da kuma shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin shaidar da ya musu, saboda ya tarbiyyar da su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana faɗa cikin hadisi cewa Allah subhanahu wataala cikin aya ma Allah subhanahu wataala yana faɗa cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf, kuna daga cikin mafificin mutanen da aka zaɓo su mafi.
Mm. Na, duba da lokaci dama, to a cikin minti 5 dai sai ka ƙarƙare kuma da kuma a dunƙule abin da ya shafi wannan darasi. In aka ce za a ci gaba da sai a kwana ma ana bayani a wannan falaloli, tunda abubuwa ne masu yawa.
Gaskiya gaskiya kan haka ne wallahi, maudu'i mai faɗi ne.
Na'am.
To ƴan uwa masu sauraro mu a daidai wannan lokaci, abin da zan ƙarƙare a ciki shine dai cewa sahabban manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam gaskiya sun ba wa addinin musulunci gudunmawa mai girma wanda ba yadda za a yi mutum ya iya ƙididdige irin gudunmawar da suka ba wa addinin musulunci.
Na'am. Mm.
Don haka ina kira ga masu ƴan uwana masu kallon mu, ƴan uwana Ɗaliban ilimi mu tashi mu nemi ilimi, saboda wannan zamanin yanzu gaskiya ana ruɗan mutane da yawa saboda rashin ilimi, ana sama wani aƙidu, ana A ringa jefa ma shakka akan wa'annan mutane, wanda idan lokacin da aka jefa ma wannan shakka akan su ɗin nan, to gaskiya ana neman a taɓa imaninka.
Shakka kenan. Musamman to a shi kaga rashin karatu shi ke kawowa sai a zo a fassara hadisi kamar yadda aka samu a watannin baya, sai a zo da hadisi a ce a mai muguwar fassara.
Gaskiya Wallahi haka.
Kaga idan baka karanta ba, baka da hujja abin nan karatu, kai da yadda zaka tunda baka da ilimin abin nan din.
Wallahi to wannan dai yana ɗaya daga cikin abu makamin da maƙiya addinin musulunci suke amfani da shi, jahilcin nan, rashin ilimin addini. Ana zuwa ana sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nagartattu, ana soke su, ana kushe su, ana zagin su, wanda da lokacin idan aka ci gaba aka to ana so a kawo ƙarshen addinin musulunci.
Gaskiya ne, rushe
To ƴan uwana, ina neman ina shawartar mu da mu tashi mu yi ilimi, mu kare wannan addinin musulunci in kamar yadda suka kare shi, suka ba shi gudunmuwa. To wannan shine rahoton mu duniya da lahira. Idan muka yi haka shine za mu tsira. Amma in dai muka zauna muka zuba ido, muka zauna ana ta sukan sahabbai, mutum ya shiru ba zai magana ba, a zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ai yayi kaza, abun dai ba daɗin ji malam zaka ji. To wannan yana nuna cewa ba imani, in an fara cire imani, to wannan daga shi nan ne za ka ga an yaƙi addinin musulunci, ana a rusa addinin musulunci. To shawarar da ba mu tashi mu nemi ilimi, ilimi kuma da za mu san wannan ɗin, mu san addinin yadda yake, mu guji gurguwar fahimta da kuma gurguwar fasarar da ake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'if, akwai mawqu'i, akwai mawdu'i. To duka wayansu ba sa iya tantancewa. To wannan yana da kyau mutum ya je ya nemi ilimin sanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai a zo a ita kawo maka hadisai kawai a ce ma ai hadisi ne, hadisi ne. To inda muka ɗan samu na daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi mana, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan aiki namu. Muna fatan.